To masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Dandalin Muhawara. Shirin da ya saba kawo muku batutuwa da suka shige muku duhu, kana mu tafka muhawara don wato warware muku zare da abawa, warware muku tsakanin fari da baki, aya da tsakuwa. Duk a cikin wannan shiri na Dandalin Muhawara, tare da ni Rabi'u Mahmud da zan gabatar muku da wannan shiri a nan gidan TV Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A yau ma dai kaman kullum muna ɗauke muku da wani wato maudu'i mai mahimmanci, wanda kuma a cikinsa za mu tafka wannan muhawara. Kafin in je hutun takaitaccen lokaci, kana in shigo muku da bakin da muke tare da su a cikin wannan zaure na muhawara a daidai wannan lokaci, zan fara da karanto muku da maudu'in da za mu tattauna a kan shi. Maudu'in yana cewa, wa ya fi jin daɗin rayuwa tsakanin ma'aikata da 'yan kasuwa? To ko da yaushe dai muna jin ana ko ƙorafe-ƙorafe, wasu kuma suna alfahari, wasu suna jiji da kan cewa su ko ma'aikata ne ko kuma dai su 'yan kasuwa ne. To wai shin wane ne ya fi alfahari da rayuwansa? Wa ya fi jin daɗi? Wane ne yake ganin ya fi more ma rayuwa a tsakanin waɗannan ɓangarori biyu? Zan je hutun takaitaccen lokaci, wanda idan na dawo zan shigo muku da bakin da za mu tafka muhawara tare da su a cikin wannan zaure. A dakace muna dawowa. To masu kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba zan gabatar muku da bakin da nake tare da su a cikin wannan zaure na Dandalin Muhawara. Bakonmu na farko shine Khalid Muhammad Umar, wanda ya kasance ɗan kasuwa. Malam Khalid, muna baka barka da shigowa cikin wannan dandali. Sannan kuma bakuwarmu ta biyu, wacce ita ce Maryam Abdulrahman Yusuf, ita kuma likita ce kenan, za a iya cewa ma'aikaciya ce kenan ita. To ban sani ba, kowa zai kare ɓangaren shi ne ko kowa zai kare ɓangaren kowa ne, ban sani ba, sai mun shiga cikin shirin ka'in da na'in sannan za mu iya tabbatarwa. Zan maimaita muku maudu'in kamar haka: wa ya fi jin daɗin rayuwa tsakanin ma'aikata da 'yan kasuwa? Kamar yadda kuka sani ne, ana yawan bayani, ana maganganu na yawan tasowa na yanayin tsarin da kowa ke tafiyar da rayuwan shi a kai. Za ka ji ana ce maka ai shi ko ma'aikaci ya dogara da albashi da sauransu, irin wannan baya isan shi da sauran. Shi kuma ɗan kasuwa ana maganan shi bai dogara da albashi ba, ma'ana ko da yaushe yana iya samun kuɗi. To amma so da yawa kuma za ka riƙa jin ana cewa a'a, ai dai su kansu 'yan kasuwan zaga suna yawan haɗawa da aikin yi, saboda suna cewa aikin yin nan fa ya fi garanti, saboda akalla dai duk ƙarshen wata za ka ji wata gyalam a account ɗinka. To an rasa gane shin wanne ne ya fi, wa ya fi jin daɗin rayuwa. Malam Khalid Muhammad, zan fara da kai. A fahimtanka, tsakanin wato 'yan kasuwa da ma'aikata, wane ne ya fi jin daɗin rayuwa?
So, uzubillah, bismillah. Ni dai a fahimta na, ai ina ganin gaba ɗaya ma ba ma sa'annin juna ba ne ba. Idan aka yi magana jin daɗin rayuwa, in ana magana jin daɗin rayuwa ba fa ana nufin samun kuɗi ba. Shi fa ɗan kasuwa mutum ne wanda yake rasa lokaci. Always lokacinsa ya sa wasu abubuwa, yana zaune a kira shi a ce kaza kai kaza nan kai. Lokacin da zai samu ma ya tsara tunani mai kyau, wani lokaci rasawa yake. Amma ɗan kasu ma'aikaci yana da tsari, zai iya zaunawa ya maka plan ɗin shekara ɗaya ba tare da ya yi failing ba. So kaga in dai ana maganar jin daɗin rayuwa ne da tafiyar da rayuwa a tsari, ba za a haɗa ba. Ma'aikaci ya fi ɗan kasuwa jin daɗin rayuwa, ba ma haɗawa kwata-kwata.
To.
Sai dai da yawan aka ce ma'aikaci, abinda muke kallo ana kallon na low class ne da middle class lower.
Ma'ana 'yan can ƙasa da kuma matsakaita
da yawa 'yan can ƙasa da kuma matsakaita na can ƙasa again. Da yawa mutane sun fi zuba ido a kansu, sai su ɗauka su ne ake nufi da ma'aikata. An baka ce ma'aikaci ba, daga nan ka tafi ne, ka tafi, ka tafi, ka tafi, haka kai perm secretary, duka sunansu ma'aikata.
Wato, sakataren dindindin kenan.
Yanzu in ka shiga Bari in baka misalin. Yanzu ka kalli Abuja.
Eh, to muna jin ka.
Ai ina ga Abuja 90% ko 90 something percent.
Kashi 90.
Ai gaba ɗaya ai ma'aikata ne.
To akwai inda ake jin daɗin rayuwa a Najeriya da ya kai Abuja ne?
To ba mu da Bari mu koma kan Hajiya Maryam.
Hatta kaga ba haɗi ma.
Ina ga in ma akwai ɗin za ta iya mana cikakken bayani. Bari mu dawo kanki, Hajiya Maryam. Kin ji irin shimfiɗan da Malam Khalid ya yi, me za ki ce?
Na'am, na ji duk abin da ya ce, amma ni ina ganin cewa ai idan ana dara da uwa ake.
Gaskiya.
Sannan kuma wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Ta yi nesa Da ƙasa, eh, duk da ko shi raƙumin yana da dogon wuyan da ba zai yi wahalan taɓa ƙasa ba.
Yawwa. So idan ana maganan jin daɗin rayuwa, tabbas ba za a ce kuɗi ba ne ba, amma kuma kuɗin ne. Ya yi magana akan cewa a yanzu yawanci ɗan kasuwa bai da time nasa, bai da lokaci da zai iya zama ya yi wani plan.
Bai da lokaci.
Wannan ba haka yake ba. Hasali ma ɗan kasuwa ya fi freedom.
Ya fi lokaci.
Ya fi lokaci fiye da ma'aikacin gwamnati.
Kenan kike gani?
So da dama yawanci zaka ga za a ce maka 6, 7 ko 8 shine lokacin da zaka zo aiki. Ni na san akwai ma'aikatan da da yawa idan kai latti za su yi deducting daga cikin salary ɗinka saboda kayi latti.
Za su cire maka wani kuɗi, eh, a cikin albashi.
So shi kuma ɗan kasuwa zai iya ma yau ya ce ba zan je aiki ba, ban jin daɗi. Shi kuma wanda yake aikin gwamnati ba zai iya ba, sai dai idan har ya kira ko kuma ya je ya aika da wani ya kai permission ko kuma ya tura da sako text message akan cewa bai da lafiya. Amma shi ɗan kasuwa, he can just relax ya ce
Kawai zai iya cewa yau ba zan je ko
yau ba zan je aiki ba. Sannan kuma jin daɗin rayuwa a wannan zamanin, me jin daɗin rayuwa? Yawanci kuɗi ne yake sayan kayan more rayuwa da kayan jin daɗin rayuwa. So ban ga dalilin da za a ce ba wai shi ma'aikacin gwamnati ya fi ɗan kasuwa jin daɗi, gaskiya a Ai kowa Kwata-kwata ma ni ban ma ga haɗi ba.
Eh, ke kwata-kwata baki yadda ba. Ku ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa sun fi ku jin daɗi.
No, ai idan ana wanda komawa gida ake, tushe ake komawa. So ban ga dalilin da za a ce wai ma'aikacin gwamnati ya fi ɗan kasuwa jin daɗi ba. Ai it's not even comparable, ba ma za mu ai comparing ba. Idan ka duba shi fa ma'aikacin gwamnati yana da specific amount da za a tura mishi duk wata.
Wani kuɗi da za a tura mai.
Shi kuma ɗan kasuwa, duk da shi ma kasuwancin level level ne, kamar yadda ya ce aikin gwamnati level ne, daga like a ce level 4, 6 zuwa sauransu. So haka ma kowane aiki in dai na kasuwanci ne, zai iya yiwa ni yanayin abin da nake saidawa ba zai kawo mun kuɗi kamar wannan ba. So akwai bambancin kawowa income ɗin da zan samu, amma still zaka ga akwai ɗan kasuwan da a yau ni na sani, idan ka je ta fannin arewa ma, muku misali da jihar Kano, akwai wanda a yau ni ina da tabbacin zai iya samun salarin mutum 10. So ba za a haɗa ba, gaskiya akwai bambanci.
To masha Allah. To ina ga abin da zai sa yana da kyau mu yi wani matashiya a daidai wannan lokaci, mu iyakance shin menene muka fahimta da jin daɗin rayuwa, kana mu zo mu ɗauki ma'aikata da kuma su 'yan kasuwa, mu ɗaura su a kan kowane gurbi, mu ga shin wanne ne ya fi dacewa, wanda kuma daga ƙarshe za a iya cewa shi ne ya fi jin daɗin rayuwa ɗin.
Masha.
Mene muka fahimta da jin daɗin rayuwa? Shin kuɗi ne, kwanciyar hankali ne, ko menene?
Wato ni Na kagara ka bani dama ne dan ji nake kuma ana mun allura.
Eh, to bismillah.
Idan ana magana na jin daɗin rayuwa, shine ka wadatu da abin da kake da. Ma'ana you satisfy with what you have. Duk inda ka ga ma'aikaci ba shi da greedy, domin ya gama riza, ya tsara abin, ya san abin da zai zo masa a wata, ya yi duk yanda zai plan ɗinsa, to za ka sami ya samu rest of mind. Saboda menene? His life is already ya yi plan ya san me zai shigo masa, ya san me zai fita, ya san me zai fita.
Ya yi plan, ya tsara rayuwan shi, ya Kashe.
To wannan shine asalin jin daɗin rayuwa, ka samu nutsuwa a mind naka. Wannan shine jin daɗin rayuwa. Ya riga ya san albashinsa nawa ne, wani school ya kamata ya tura yaransa, ya kamata ya tsara abincinsa, ya kamata ya tsara ya kaza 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 kaza. Sannan ka duba, bari in baka misali, yan kasuwa ma na yanzu ina ma suke da lokacin iyalansu? In ka kalla matakin jin daɗin rayuwa na ɓangaren iyali, yaushe ɗan kasuwa ke da lokacin iyalinsa? Mutumin da zai tashi wani tun safe zai fita, ya yi oda ne, an turo mai kaya ne, yana waya ne, yana waya, ya tafi ina ne, kullum lissafinsa kayansa sun iso, a'a sun isa, a'a ba su je ba, lissafinsa kenan. Shi ko ma'aikaci, akwai ma'aikatan da dama Aikin awa 9 suke, wani less down haka. Ya sani daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza zai tafi ya aiki. Da ya gama wannan, ya san ya wuce lissafin aiki. Abu na biyu, a aikin ma'aikata, aiki akwai security, wanda a kasuwanci bai zama lallai akwai shi ba. Idan yanzu muka fita, misali ni da kai mu fita a nan, ko in ce ni da dukan mu haka mu fita, sai aka zo aka ce ana suspecting din wani abu, abu na farko da za a fara tambayan ka, identify yourself. Ko a constitution me aka ce? In aka ga mutum at late hour, a tambaye shi ya identifying din kanshi, shi yana aiki ne wani ɓangaren wani ma'aikaci. In ba ka bai isa homeless. To dan kasuwa sai ka ce a ni dan kasuwan sai da tumatir ko dan kasuwan sai da salad ne. Wa zai saurare ka? Amma duk inda aka ce wannan ma'aikaci ne, is belong to so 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 somewhere, za ka akwai wani security, akwai wani authority a jikinsa wanda za ka ji yana tafiya ma da izza. Yanzu misali aka ce kana aiki a guri, sai a ce maka kana aiki misali ɓangare wani, ka ɗauki wani, ka bani misalin ma'aikata kwara ɗaya.
Eh, kana aiki a FCDA.
Masha Allah. To yanzu idan na zo na ce maka ni ma'aikacin FCDA ne, zan daki ƙirji na in faɗa da izza. Because of ka sani cewa an ka taɓa ni, kana hangen wa ka taɓa. Kaga akwai wani security da ni na samu. Ko wannan iya wannan ma ya ishe ka. Because ina zuwa na ce maka ni ma'aikacin I'm working with FCDA ko something else haka na faɗa. To abin da zaka fara kallowa, zaka kalli, eh, FCDA fa ba fa ƙaramin ma'aikata bane ba, kaza kaza. To dole we have to take care wannan mutumin, mu sanya zamu mai lissafi da shi. Amma ina zuwa, kai waye? Na ce dan kasuwa ne kai. Get out, wa ke lissafin ka? So kaga ko a nan gurin akwai bambanci. Duk inda ka lissafa dan kasuwa, ba fa haɗi fa. Kamar ta faɗa, no comparable. Ba maganan haɗi tsakanin ɗan kasuwa da ma'aikaci.
Malam Khalid, Malam Khalid, ban tari numfashinka ba.
wasu abubuwa. Ta, ina jin ka.
Yanzu bari in baka wani ƙaramin misali. Kamar yadda ka ce kawai sai ka bugi ƙirji ka ce ni ma'aikacin FCDA ne. Kana ganin idan a matsayin Dangote na ɗan kasuwa, idan Dangote ne aka gani aka ce mai waye kai, ya ce Dangote, wa za a fi ganewa tsakanin ma'aikacin FCDA da kuma shi Dangote kenan a irin wannan bayani da kake?
Ya danganta. Ya danganta da gurin da aka je ne. Akwai gurin da zai zo, kai zaka mai rijista ya shiga gurin. Kuma duk da cewa gashi dai shine number one kaza na Afirka, amma in ya zo, kai zaka rijista na shi shiga.
Ya shiga, eh, a matsayinka na
a matsayinka na ma'aikacin gurin. Kuma a matsayinka na ma'aikacin gurin, kai zaka ce masa yi kaza, kai zaka bashi direction. Kuma maybe in aka yi comparing naka da shi, ba kama kai komai a wannan ba. Kuma dole ka ce gashi abin da za a yi kuma ya bi. So kaga ana maganar ma'aikaci ba kawai ƙaramin abin. Kuma yanzu misali in ka kalli duk wanda suke cikin gwamnati, mu kalli ɓangaren da a gwamnatance ma, in muka ce ma'aikata fa, mun haɗa har wanda suke political appointment fa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dukkaninsu suna wanda ma'aikata.
Dukkaninsu Ma'aikata ne.
To yanzu wani ɗan kasuwa ne za ka haɗa shi da wani Senate ko wani president?
zai haɗa kanshi da su? To A daidai wannan lokaci kuma mu koma bayanin ka na maganar lokaci din. Shi yasa ina ganin saboda mu yi ma maudu'in daidai, yana da kyau kowane kalan ma'aikaci mu daidaita shi da kalan ɗan kasuwan shi. Misali, idan ƙaramin ma'aikaci ne, sai mu gwada shi da ƙaramin ɗan kasuwa kenan.
Masha Allah.
Idan ka ɗauko irin su shugabanni ɗin, misali sanatoci da sauransu, ka duba yanayin busy nsu, yanayin rashin lokacinsu, za fa ka iya samu ya yi daidai ko ma ya wuce na da yawan 'yan kasuwa ɗin. Za ka samu mafi yawanci za su fito tun ƙarfe 7, kila in sun yi latti 8, in sun zo meeting nan, meeting can, ana jiransu a bakin ƙofa. Kusan tun daga kujeran da suke tashi suke kulla meeting, za su yi meeting da wani a tsaye a nan, in suka fita ƙofa za su yi meeting da wani, in suka je wurin meeting nan ma meeting ne, a ƙofar dawowa meeting, a hanya sai an haɗu da wasu an yi meeting. Ta wannan ɓangaren sai kaga kamar su ma ba su da lokacin kawunansu ɗin.
Eh, ka ce kowanne a haɗa shi da wanda yake matakinsa.
Yawwa, kowane ƙwarya da abokin.
Yawwa, da yar uwar birminta. You made mention of misalin Aliko Dangote, babban ɗan kasuwa. Ni na san da cewar yanzu irin lissafin da yake kansa, in an sa maka gobe za ka mutu.
Kila ma yanzu yanzu a ba lalai in kai gobe din ba, eh.
Saboda menene? Abun ba zai yiwu ba. So kaga da daddare busy, da rana busy, Da safe busy, almost kusan duka rayuwan. Akwai matakin da zaka kai irin wannan. Akwai wanda ake ba da labari, wasu 'yan kasuwa da aka ce sun kai wani mataki na kasuwanci ta yanda har sai da aka sa musu ma'aikatan da za su dinga tuna musu lokacin cin abinci yayi.
Wai wai wai!
Shi kuma in aka ce maka wannan aiki ne, abu ne fa da aka yi shi formal, dole akwai tsari a Akwai lokacin cin abinci, akwai lokacin hutu, akwai awa kaza lokacin aiki ne, akwai kaza, akwai komai zaka same shi a tsare yake.
Akwai har lokacin cin To bari mu komo kan Hajiya Maryam mu ji wani irin martani kuma za ta mayar maka bisa wannan dogon bayanai da ya ambato. Ta ya za ki mayar masa da martani?
Na'am, shi idan aka yi dubi da jin daɗin rayuwa ka cokam ɗinta ma, tun zamanin iyayenmu da kakanni ba su san menene ma aikin gwamnati ba. Hasali su kawai sun san cewa a dai akwai hanyoyi da za a yi a samu kuɗi. So idan aka koma da, zaka ga cewa su ba su ma dogara wai da wani abu shi aikin gwamnati ba. Idan aka koma tushe na Musulunci, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, haduwar shi da matar shi ta farko, Nana Khadija radiyallahu anha, kasuwanci ne ya fara haɗa su, ta ga amanan shi har ya sa ta ji tana son shi. So a zamaninmu na da, mu ba mu damu wai da irin like a ce wai ai dole sai mutum ya yi aikin gwamnati ba tukunna zai samu ya yi wani abu. So shi fa wannan kasuwancin tushe ne ma da shi, asali ne da shi. Da kuma yake cewa wai ai abin nan, su masu abin nan ake cewa aikin kasuwanci ba su da time, gaskiya wannan ban yadda ba, ka cokan ma ban yadda ba. Shi fa
Ya kawo misalin Aliko Dangote fa.
Shi Aliko Dangote ai ba shi kaɗai yake aikin ba ko? Yanzu idan ka duba companies ɗin shi da wani ma ma'aikatan ciki ma ba ma lallai ba ma ya gama sanin su baki ɗaya, bai san su ba. So ba zai kasance a ce baki ɗaya nauyin ba ya rataya a wuyan shi, sai dai a ce wannan kamfanin shi ne, wani ma kuma haɗaka ce, ba wai kamfanin shi ba ne ba shi kaɗai. So zai kasance akwai wanda yake da abin nan alhakin kula da nan, akwai 'yan account, akwai 'yan abin nan audit da sauransu da za a ce gabaki ɗaya za su tace wannan, za a yi kaza. Shi iyaka a kawo mishi wasu takardu ko kuma wani abu ya gani ko kuma ya yi signing ɗin kaza. Ba za a ce baki ɗaya aikin yana kan Aliko Dangote ba, dole akwai wasu na ƙasa da shi wanda za su rinka kula da shi. Shi fa ma'aikacin gwamnati gabaki ɗaya sai da lokacin shi. Misali, idan za a yi misali, bari in ɗauko misali da soja. Idan ka ɗauko soja misali ne, sai a ce yanzu mahaifiyar wani soja ta rasu, musamman idan ma ba irin manyan sojojin nan bane ba, a ce ƙanana ne, ba su isa ba fa sun tafi sun je sun samu wannan gawan abin da mahaifi ko kuma mahaifiyar nasu kai tsaye kawai su tafi su ce za su je su yi abin nan sallar gawa. No, akwai permission da za su ɗauka. Imagine an maka rasuwa a ce sai ka ɗauki permission. Shi ɗan kasuwa babu ruwan shi da permission. Na gaya maka a magana ta ta baya, shi ɗan kasuwa kawai zai iya tashi yau kawai ya ji zazzaɓi nake ji, bari in tashi in tafi. Kuma ko ƙananan 'yan kasuwa zaka ga a shago, zaka ga suna da yara, idan yau bana nan wannan zai yi covering up. So ba za ma a haɗa lokacinsu ba, ko lokacin iyalansu da suke bayarwa ba za a haɗa ba. Idan kuma aka koma fannin 'yan siyasa, to akwai wanda ma ya kai ɗan siyasa rashin lokaci? Shi da zai iya kai maka ƙarfe 2 ma baya gida, su ne wancan gari, su ne wancan gari, sun tafi campaign. Za ka iya zuwa National Assembly ka je kana neman wani ko abin da a ce House of Reps ko kuma Senate, sai ka daɗe baka gansa ba, saboda like yana da commitment da yawa, ba za ma ka gansa ba. To ko wani ɗan kasuwa ai albarka. Ɗan kasuwa akwai time ɗin da zai iya ce maka ƙarfe 10 idan ka zo gida zaka same ni, kuma da ka je 10 nan zaka same sa. Wani lokaci ma ba ma za ma a kai 10 ba, wani lokaci ƙarfe 6 ta yi yawa zaka ga ɗan kasuwa ya dawo gida, kuma ya dawo cikin iyalan shi, ai wasa, ai dariya, ai raha. Kaga ko ai su suke ba abin nan iyalansa asalin lokaci ma, ba wai abin nan 'yan aikin gwamnati ba. Su kuma 'yan aikin gwamnati akwai aikin da na sani ma night ma suke zuwa. Mu ɗauka misali doctor ko kuma mutum nurse ne. Ka gaya min ta ina nurse da zai je night duty zai samu lokacin iyalinsa? Ai babu time. Shi ku ɗan kasuwa ƙarfe shi wani ma ƙarfe 4.
Ban tari numfashin ki ba, maganar nurse da kika yi ko doctor, ai mafi yawanci za ki ga shifting ne. Idan ya night ɗin nan zai zama da safe gaba ɗaya yana free, babu inda zai je. Hakanan in na safe yake da shi, shi ma kamar da ta irin wannan mahanga za a ga kamar suna da wadataccen lokaci, ko ya kika gani?
A like matakin da za a ce wannan yana da time, sai dai idan ya kasance kuna shifting. Amma akwai doctor ɗin da at any time ƙarfe 2 za a iya kawo wani aiki a kira ka a ce ka fito.
Kuma zai iya kasancewa asibitin kai kadai ne wannan doctor din da ya karanci wannan abin. You can't say no, saboda biyan ka ake yi. Haka nan zaka fito a wannan daren, ka fito kai attending. Idan kaga irin wannan suna samun time, to mostly ƙanana ne. To imagine ni nurse ce, na zo zan tafi night duty, kuma misali ina da miji, ai ba da sa zan yi a gida, ban da time ɗinsa kenan. Amma idan da a ce abu nake saidawa a gida,
Shi kuma kila zai fita da safe, za ki dawo baki same shi ba, shi ma zai je aikin shi.
Shi kuma zai fita da Zan dawo ban same shi ba.
Irin wannan kam zai zama da damuwa ƙwarai.
So babu daɗi irin haka. Yawwa. So gaskiya 'yan kasuwa ma idan aka baje koli, su sun mafi ma abin da ma'aikata samun time gaskiya, saboda su zaka ga wani 4 6 ya rufe shagonsa ya dawo gida, kuma zai zauna cikin iyalansa da 'ya'yansa, a yi raha, a yi wasa, a yi dariya. Wani kuma ma da time lokacin da zaka dawo aiki, ɗanka ma ya yi bacci, babu wani time da za su samu.
Sai dai shi ɗan kasuwa kuma bayi da tabbas, musamman ƙananan 'yan kasuwa. Zai iya zuwa yau shiru, gobe shiru, jibi shiru, gata shiru. Shi yasa ake ganin kaman wai ma'aikata sun ɗan fi gata, tun da su suna da garantin cewa fa wata na karewa za su ji dimus. Ya za ki kalli shi wannan magana?
Idan aka ɗauko cewa shi ƙaramin ɗan kasuwa bai da garanti, tabbas ba kowace, ai kamar yadda na fara shimfiɗa, ba kowace sana'a ba ce ba za a ce daidai take da wannan. So shi ma'aikacin gwamnati, ai shi ma level level ne. Ni na san ma'aikacin da ya riga da ya gama lissafi, ai wata na zuwa wannan kuɗin suna sauka, a wasu ma an riga da ma an ma ci bashi.
Suna zuwa kawai biyan bashi.
Ana kawo An riga da an yi budgeting cewa yau wannan kuɗin ai kaza ne kaɗai zai rage. To imagine an je an ci bashi, kuma a gurin yan wa ake cin bashi? Yawanci yan kasuwa ne za ku je ku ci bashi. Misali, a je a samu kuɗi, a ce ai sai idan ƙarshen wata ta yi zan biya. Wani lokaci ma ƙarshen watan ta zo, saboda ka riga da ka yi budgeting abin, sai kaga kuɗin ma bai isa ma ka gama biyan bashi bare kuma wani abu. So daman ba za a ce daidai suke ba, ko su ma'aikatan ba daidai salarin su yake ba, su haka su ma 'yan kasuwan ba kowa ba ne ba za a ce abin da nake saidawa, income din da nake samu daidai yake da ɗan ƙaramin kasuwa. So kowanne bai da tabbas. Kuma rashin tabbas ma wani lokaci akwai wanda ya kai abin na aikin gwamnati, za a iya zuwa tenure mu ne kawai in tashi in zo in ci gaba ki ɗaya wannan an watsar da ku. Akwai ma'aikatan da yawa zaka ga suna cikin aiki, sai ka ga wani ya zo ya samu wani dan matsala, sai ka ji an ce ai an ma kore sa daga aiki.
An ma kore su daga aiki.
To akwai irin wannan. So shi kuma ɗan kasuwa duk lalacewa, ko da a ce 5,000 mutum ya je kasuwa ya yar buga bugansa ya dawo ya samu, dan taliyan ku guda ɗaya nawa take? Kai da matarka da ɗaya ƴaƴan ku za ku iya ci. Shi kuma ma'aikaci sai an ƙare da bashi. So akwai bambanci.
Wato Malam Khalid, Hajiya Maryam fa ta yi zazzaga. Anya ba za ka sallama ba a tashi wannan muhawarar?
Wato duk da dai magana nata ya kusa fita a maudu'in da muke kai, amma akwai wasu bayanai da nake so in baka misalansu. A yau idan na zama ɗan ma'aikaci, ni na riƙe waje kaza, ko na bar aikin, ko zuwa aka yi ana magana aka ce ya yi aiki guri kaza, sai kaga ana kallonsa da kima. Amma aka ce wannan ɗan kasuwa ne da ya riƙe dubunnai, ya riƙe miliyoyi kaza, amma yanzu babu su, ba mai kallonsa a wani abu because sun riga sun wuce. Amma da zarar aka ce wannan ya yi aiki kaza fa, sai kaga ana kai wannan fa And kuma aiki experience ne.
Babban mutum ne.
The more kake yi, the more kake ƙara samun experience. Takulasa ɗan kasuwa babban damuwansu iyan baya. Na ce iyan baya shine zaka samu ɗan kasuwa yana da jarin da ya kai 5 million a kasuwanci da shi.
Miliyan 5.
Duk inda aka yi haka, aka yi haka, aka yi haka, aka samu canjin ƙarin kaya, aka yi kaza, aka yi kaza, sai ka waye gari ya samu kanshi a matakin miliyan 2. How comes? Wallahi bai sani ba. Daga nan sai ka ga ana baya, ana baya, sai ga an waye gari an wannan. Amma akasari in muke maganar 'yan ma'aikata, mafi kaso mafi tsoka, 95% nasu, kullum sai dai ka ji ana gaba, sai dai ka ji mutum ya fara daga matakin kaza, washe gari ka tsince shi a kaza, kafin ka ankara ya zama director. Domin me? In dai har ba wasu dokoki ya tsara ba, ya bi ka'idar aiki, ya bi yanda aiki ke tafiya, to yana tafiya wannan tsarin da aka ɗora shi a kai, za a waye gari ya kai inda yake so. Amma mafi yawa za ka samu 'yan kasuwa guda 100 sun tashi riririririri, zai wahala ka samu guda biyar sun kai. Amma za ka samu an ɗauki ma'aikata guda 30, insha Allah bai wuci ba a ce a cikin rayuwarsu biyu an kore su aiki. Amma za ka samu wannan sauran sun tafi, sun tafi, sun kai har matakin da ake kaiwa kafin suka zo suka bar aiki. In suka bar aiki suka zo suka zauna, ana mutunta su cikin al'umma, Sun ma al'umma hidima, sun yi, su ne suka riƙe mataki kaza, su suka yi kaza. Zaka ga ko a gwamnatance za ga ana girmama su.
Eh, to amma in ba a ba su kuɗi, ya kake gani?
To ai shi dan kasu, ai shi ma'aikaci ko ya gama, wannan sanannen abu ne ai. Ko ka gama, akwai fansho, akwai gratuity da zaka dinga zuwa kana karɓa. Iya wannan zaka ga mutum da still da yana nan dai a cikin al'umma, yana nan kuma yana karɓar wasu kuma lokacin da yake aiki
abubuwa da zai dan riƙa musamman lokacin ya riga ya tsufa, kila ma yana da manyan 'ya'ya da suke iya ɗaukan nauyin shi.
Ga yara ya gama training nasu, su ma fansho nasa ne, ga abin da yake ansa a gwamnati, ga kaza.
ga dan abin
Zaka samu kawai yana zaune yana relaxing, yana kallon mutane ɗaya bayan ɗaya, saka gilas yana karanta jarida. Haka zaka sami shi ya zufa. Amma yawanci ɗan kasuwa ya samu matsala sai ga ya rikice, ya ga gan shi gashi nan dai, Allah ji kan rai, Allah ya mishi rahama.
A yanzu duk muna magana akan wa'inda ba su samu matsala ba ne, tunda shi ma kaga in ma'aikacin gwamnatin ya samu matsala, shi ma zai iya komawa kamar ɗan kasuwan da ya samu matsala. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda idan muka dawo kuma za mu ci gaba da wato tafka wannan muhawara. Masu kallon mu, a dakace, muna dawowa. Masu kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan a yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka, kana tare da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuma muke gabatar da shirin Dandalin Muhawara tare da ni Rabi'u Mahmud da kuma bakin namu Khalid Muhammad Umar da kuma Maryam Abdulrahman Yusuf, wanda muke tafka muhawara akan maudu'i mai taken shin wa fi jin daɗin rayuwa tsakanin ma'aikaci kuma da wato ɗan kasuwa kenan. Malam Umar, Malam Khalid, ka kwararo bayanai akan yanda kowa yake ƙarshewa, wato ka yi bayanin yanda ɗan shi ma'aikacin gwamnati yake karewa, musamman idan ya yi ritaya, zai zo a bashi fansho, za a bashi garatutin da in ma bai gina gida ba zai gina gida, in ma akwai wani abu da yake so ya mallaka, za ka samu kuɗi ne mai tsoka, in ma mota ne bai da shi zai iya siyan mota da wannan kuɗi. Kana daga baya a riƙa biyan shi fanshon da zai ɗan riƙa sawa aljihu ya samu na goro, kuma a daidai lokacin kila 'ya'ya sun kawo ƙarfi wanda kuma za su iya ci gaba. Ɗan kasuwa a wani ɓangaren kuma, ai shi ma in dai kasuwancin shi ya yi nasara kamar na wancan ma'aikacin gwamnatin, za ka samu yana iya yiwuwa ya zama ya kafa sansanona kala-kala wanda shi ma sai dai ya riƙa kallon su daga gefe. Yanzu za mu iya kawo 'yan kasuwa irin masu mamallakan Meta ɗin nan, mamallakan Facebook da sauransu, wa'inda sun riga sun haɗa abin da suna kasuwancin da sai dai kawai su zira ma kwamfuta ido suna ganin karuwa da raguwan wato arzikinsu. Ta ya za ka haɗa wa'innan maganganu biyu?
Ok, idan kai magana akan mamallakan Meta da ire-irensu, wannan kusan zan ce maka ba 'yan kasuwa ba ne ba. Yawa. Dalili na kuwa, za ka sa su tsarin ma'aikata ne, domin ma'aikata suke musu aiki har suke sa har suka kai wannan matakin. Idan ku ana magana akan ɗan kasuwa ne wanda muka sani, rada international business kake, local business kake, whatever business kake yi, mafi yawa ɗan kasuwa idan girma ya zo masa, asali ita dama ko a Hausance taken da ake mata lokaci. Ɗan kasuwa lokaci gare ta. Idan tana yi da kai, to tana gama yi da kai, ko kuma harkan da kake yi ana yayin kayan kamfanin ko kaza, da ta sauke ka, wani za ta ɗauka. Daga lokacin ta sauke ka, ka zama kabaru kana, ka zama sauri. Sannan Maryam ta yi mentioning din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haduwarsa da Nana Khadija. A wannan lokacin ai manzon Allah ma'aikacinta ne ai. Aiki ya mata ai. Ma'aikaci ne ƙarƙashin kamfanin Nana Khadija. Kaga aiki a wannan lokacin, ban ce bai kasuwanci ba, amma a wannan lokacin shi ma'aikaci ne. Sannan ko a addinance ana cewa akwai hadisin da ke magana tsantsar halaks Shine kuɗin da ma'aikaci ya je aiki aka bashi. Zai wahala ka ji a ce haramun ta shigo masa. Saboda menene? Aikinsa ne ake biyansa, in dai ba kuma wani sarrai ya shigo ciki ba. In dai har tsantsar aikin ka ne aka ɗauki albashinka aka baka, to ka ci halas ɗinka. Kuma ka gama aikinka a ɗauki gaga.
Ni fa gani nike kamar ma ka koma kare maudu'in da Hajiya Maryam take karewa.
To ta yaya?
Idan har Hajiya Maryam ta yarda cewa irin su Mark Zuckerberg ba 'yan kasuwa ba ne, to ni ma na yarda. Muna tare da ki.
Na'am, kamar yadda Khalid ya ce tun farkon fara jawabinsa, jikina har tsuma yake saboda in samu in ce wani abu. Ya yi magana akan cewa shi ma'aikacin gwamnati akwai pension da ake basa da gratuity da menene.
To ce wani abu.
So yanzu idan aka duba da yawan ma'aikata da suka daina aiki, wallahi azim kafin a biya su pension ɗinsu wahala Wallahi azim.
To fa har da wallahewa.
Dan ma ina da tabbaci akwai waɗanda kafin a biya su pension ɗinsu da gratuity, wallahi in ka ga wahalar da suke ci, wani lokaci kuɗin ma a tsiyace ma za a bayar. Babu wani magana a ce wai an baka kuɗin wai ka je wai kai wani abu wanda reasonable ne. Ɗaya ne zaka samu sun gama aikin an ba su abin da ya kamata a ba su a Dunkule.
dunkule.
Wani ma sai mutum ya daɗe da rasuwa, 'ya'yansa sun ta sintiri kan hanya, sun gaji da bi a ba su haƙƙinsu. Abin sai Allah, sai wanda yake da tsawon rai ma tukunna ma zai ga kuɗin ko a cikin 'ya'yan nasa. Maganan kuma da yake cewa wai ai shi ɗan kasuwa idan abin nan aka tashi, to yawanci ɗan kasuwa fa me irin cewa wai dole shi sai ya wannan, yawanci shi ma'aikacin gwamnati mai hankali da wayau, wallahi mostly ba su depending da albashinsu, kawai komawa suke yi suna 'yan saide-saide. Ni a inda nake zuwa na ga wanda mata ma har mazan ma za su zo da motarsu, amma idan ka ga hajar da suke zuwa da ita bayan mota sai ka yi mamaki, saboda su karan kansu sun san idan suka yi depending da wannan dan kuɗin da ake basu, wala ba zai kai su ko ina ba, ba za ma su kai labari ba, saboda idan har ba su hada da albashinsu ba, to ɗayan biyu: ko dai ana ɗan sace-sace kuɗin gwamnati kenan, ko kuma a koma a ɗan hada da kasuwancin. Shine kadai abin da yake taimakon su. Amma idan mutum ya ce zai riƙe hannayen shi haka ya zauna wai albashinsa yake jira, gaskiya ba zai kai labari ba a wannan zamanin da muke ciki. Idan ka zauna kai lissafi, ko kuɗin wuta wani idan ka ji bill ɗin da ake buga masa, wallahi ba ɗan kaɗan bane ba. Shi yasa masu wayo daga cikinsu sun koma, eh, duk wata zan samu kaza, to kuma ga dan wani aiki da nake yi, ina dan wani business ɗina, ina dan wani abu na haka, to sai in hada da shi in tsira da mutunci na.
Wanda zai ɗan kawo min wani ɗan
Amma idan ka ce zaka dunkula hannayenka ka ce wai iya kasuwanci zaka riƙe, iya aiki zaka riƙe, akwai damuwa. Sannan maganan wai idan na zo guri saboda ni ma'aikaci ne zan nuna ID card ɗina, aikin banza. Yanzu so nawa ne abubuwa kuɗi suke saya mana? So nawa? To sai ka ga wani babban ma ma'aikaci ya zo, saboda mun san cewa ba zai bamu kuɗi ba, wallahi ba za mu yi rawar jiki ba kamar idan wannan alhajin ya zo, saboda mu mun san kuɗi zai bamu. An ɗauki dala 1 an baka, kai baka da Allah baka ɗan sha kwana ba.
Gaskiya.
Kila ma a salary ɗinka na ƙarshen wata kila kaɗan ne ya rage. So dan ka zo kana bubbuka kana nuna min ID card ɗinka, me ID card ɗinka zai man? Wallahi ba zai man komai ba. Amma na san yau idan ka zo nan misali zaka bani wasu 'yan kuɗaɗe, wallahi yanda zan karaba ka, ID card ɗinka da zaka nuna min ba lallai in zama ba. Shi kuma security da kake magana, a tunanina duk kasuwan duniya dole dole akwai security, dole akwai security. Sai dai wala Allah su security din ba za su yi aikin da ya kamata ba, shine kawai. Amma babu kasuwar da na sani ni wacce zaka ga wai a ce babu security.
Ba Security ba.
Wani lokaci ma har kuɗi suke ansa a gurin waɗanda ko da a ce kasa kaya kake yi, zaka ga an zo ana ansan kuɗi, a ce ka kawo kuɗin kaza, ka kawo kuɗin kaza. To tabbas akwai security, ba za a bar ku kara zube ba, saboda komai akwai tsari. Ko su 'yan kasuwa akwai tsari. Ba za a zo a ce wai ai wa'annan shagunan ba baki ɗaya babu security. Dole akwai security. Wasu ma personal security suke hiring, suke biyan su, saboda ka san kasuwanci shi fa kuɗi ne fa, wallahi al'azim.
Ma'ana suna da masu tsaron su da
kuɗi ne.
In dai Kana da kuɗi kuma komai za ka yi.
In dai kana da kuɗi.
To amma shi Malam Khalid, maganan da yake yi shine kamar ma'aikacin gwamnati ya fi kwanciyar hankali, zai fi iya tsara rayuwan shi yadda ya kamata. Ya san cewa a wata ga abin da zai samu, to zai yi budget ɗin ga abin da zai kashe ya ishe shi kuma ya ci gaba da rayuwan shi lafiya kalau.
Idan ka ji ana manage, babu ne. Wani budget? Dan kasuwa a yau zai iya kashe maka abin da wani abin da dan aikin gwamnati ba zai iya kashewa ba, saboda shi komai nasa a budget yake sawa. Ni ku akwai magidancin da a yau zai iya Kuma Jin daɗin rayuwarsa sosai ma.
Amma dai kila yana jin daɗin rayuwan shi.
Jin daɗin rayuwa shine ko iyali ne da kai, idan har zaka biya mata buƙatar ta, ai ita jin daɗin rayuwanta kenan. Ku zauna lafiya shine jin daɗin rayuwa. Ya kai yau na ce ina son kaza, mai gida an kawo mun, ai jin daɗin kenan, kwanciyar hankalin kenan. Mata da son kyale-kyale. To akwai wanda ma in kika tambaye su kika ce masa, "Dan Allah mai gida kaza," ke baki san cewa ba a yi salary ba, aiki bari sai an kusa salary, an kusa salary ai da ka. To su karan kansu 'ya'yan wa'anda 'ya'yan abin nan masu aikin gwamnati ne, yawanci zaka ji komai nasu akan cewa sai an yi salary, sai an yi salary. Su ku 'ya'yan 'yan kasuwa ma babu ruwan su wai da cewa wai sai an yi salary. Yau ka daga abin nan waya ka kira mahaifinka, in dai dan kasuwa ne, zai ce maka, "Bari mu gani gobe, mu ga abin da Allah zai yi," saboda yana da hope din cewa idan ya fita akwai abin da zai samu. Amma shi kuwa ko ya je sai dai ya ta zuwa fa sai wannan kayyadajjen lokacin ya zo, saboda shi ya san cewa ba za a basa ba. Na gaya maka, yawanci masu wayewa su fa sun ɗauki hanyar da ta kamata ta cewa kwara in haɗa da ɗan business ɗina in rinka yi, shine zai taimake ni, ko da na zo daga baya na zo na yi ritaya, to dama akwai wani ɗan abu da na ajiye mana, shine wannan kasuwancin. Amma idan ka tattara hannu ka riƙe ka ce, "A'a, ni fa gaskiya wannan kasuwancin da nake yi, a'a, ni wannan aikin gwamnatin da nake yi shine kadai," gaskiya akwai damuwa. Kwara ma a ce ka hada da kasuwanci, shine kawai zaka tsira. Amma dai ka riƙe wani albashin nasa ma dududu nawa ne, sintiri duk sintirin da zai ana ruwa ana menene, amma wallahi idan ka hada albashin sa zaka ga ba wani abu ba ne ba na a zo a gani. Hayan gidansa ma idan ka duba, wani bai ma da gidan zama, hayan kaɗai sun kusa su shafa kuɗin albashin nasa. So yawanci yanzu inda suka gane me suke yi cikin ma'aikata, zaka ga da ƙyar ka ga ma'aikacin da wai ya zauna ya yi wannan relying akan cewa shi fa wannan aikin kaɗai ya dogara da shi.
Wannan aikin Kaɗai ya dogara da shi. Wato da kika kawo wannan labarin sai kika tuna min da wani abu da ya faru.
An wuce wannan lokacin.
Wani wanda nake kyauta zaton ɗan kasuwa ne ya zo da wata mota mai taknolojiya, Alhaji. Gaba ɗaya aka tsayar da mutane sai da wannan ɗan kasuwan wanda nake tsammanin ɗan kasuwa ne ya wuce, sannan aka ba sauran jama'a hanya suka wuce. To sai wannan ya sa na ɗan ruɗe da Malam Khalid kake maganan yanayin girmamawa ko girma da ake ba ma'aikatan gwamnati a cikin al'umma. Ba ka tunanin su ma yanzu al'umman iya kuɗinka iya shagalinka ne, wanda Bahaushe ke cewa barikinka aljihunka? In dai ka zo da mota mai numfashi, to kamar za a fi daraja ka da kimanta ka da kuma ganin mutuncin ka ma gaba ɗaya.
To, wannan magana dai ina kasa tutu ne a gurin sarkin mota.
To ai sarkin mota da ban shi muka sani da wajen technology.
Da kalmar ba kalmar ce na sato ba maganan ba.
Maganar da ake yi, in ana magana duk lokacin da aka ce active citizens, ana magana ne akan ma'aikata. Sannan ka kalla, wai shin shi kanshi kuɗin ƙasar ta ina yake shigowa? In aka ce gwamnati, yanzu muka ce gwamnati ta saki kuɗi, ta ina gwamnati ta saki kuɗi?
Ta bankuna kenan.
Gwamnati ta ba mu ma'aikata, ta ba su ƙarin kuɗi, ta ba su bashi, ta ba su kaza, ta yadda za su je su dinga siyayya da zuwa har sai 'yan kasuwa sun samu kuɗi. Because of an ba ma'aikaci albashinsa, an ninka masa albashinsa, ko an ɗauki kuɗi mai gwaɓi an bashi, an ce masa ya je ya ci gaba. Zai zo ya sai kaya, in da biyu yake siya, gobe zai sai uku, zai yi kaza, zai yi kaza. Shi ma ɗan kasuwa zai samu ya ɗan tsotsa, ya ɗan lakata kaɗan, ya ɗan dangwala. Because gaba ɗaya kuɗin ma kusan zan ce maka ta hannun ma'aikata yake zuwa. In ba haka ba, to in ba ma'aikata, ina ɗan kasuwa me zai sayar? Wa zai sai kayan shi? Dole ma'aikata ke zuwa. Ka je ka tambaya, in ka koma baya kaɗan lokacin.
Amma fa kuma kaga shi sarkin motan da ka kawo, ko da yaushe cikin gwaba ma ma'aikatan yake yi cewa ba sa iya siyan
Wallahi haka yake cewa.
Ai wannan magana da yake cewa
Civil servant ba zai iya saya, kuma da gaske ne, civil servant in dai ba barawo ba wanda zai saci kuɗi ba zai iya ba.
Ga lokacin sallah ma ana ta cewa ga wasu raguna wai civil servant ba za su iya siya.
Wannan magana da sarkin mota yake yi, ka gane, wasa ne.
2.2 wasa ne?
Kamar zan da zaka ga Bahaushe ya ce akwai wasa tsakanin ɗan Kano da ɗan Zaria, to haka tsakanin sarkin mota da servant akwai wasa.
Amma baka tunanin ko cikin wasan ana baka tunanin cikin wasan aka gaya magana.
Amma wannan ai shi da kansa ya sani mafi akasarin siyan motocinsa ai ma'aikata ke siya. Ai ɗan kasuwa ina yaushe yake da lokacin ba da zai hau motar in ya siya? Yaushe ya tara kuɗin da zai iya siyan mota?
To.
Allah. A'a, kar fa ka dawo.
In ya ma siya mota, yaushe zai hau?
A'a, suna hawa mota.
Can't you see da yawa zaka ga ana magana, ka ga mutum da kuɗi kuma ka ji ana ce masa money miss road, saboda ana ganin bai deserving ba. Amma duk in ka taba ganin ma'aikacin da aka kalle shi ya tafi tun daga mataki kaza har ya kai level kaza, An gan shi da mota an ci masa
Idan ka ji ana money Idan ka ji ana money miss road, to zai iya kasancewa ka san akwai masu kuɗin da iya kuɗi ne, amma zaka iya ganin su sun ci shadda sun saka slippers.
ko money miss road.
To shine zaka ga mutum ga kuɗin amma bai iya like dressing ɗin da za a ce.
Amma ai Ma dai samu ya fi iyawa ko?
Alhamdulillah, kuma zaka ga sun yi dressing, shine wasu zaka ga sun kalla sun ce, "Kai, money miss road, kalle shi dai, ga uwar kuɗin amma dressing ɗin ma bai iya ba, yanda zai yi packaging ɗin kansa yayi kyau bai iya ba."
Su kuma ga su sun iya packaging ɗin amma kuma Ba su da kuɗin.
Yawwa, su kuma ga gayu fes fes amma ba kuɗin.
To kaga ai inda ana magana jin daɗin rayuwa ake magana. Ai kai kanka ka faɗa fes fes, da an gansu fes fes, an gansu sun yi dressing, za a gansu a tsare rayuwarsu komai a lissafe da ka gansu.
A'a, ni ban face an gansu fes fes
kum sun yi kaza. A'a, fes fes kace.
To Amma a nan
Kai ka mention ɗin kuma me ake magana, ma'aikata za a gansu always, za a gansu fes fes, za a gansu a tsaftace, za a gansu
To amma packaging da yunwa ina daɗi? Packaging da yunwa ai ba zai yiwu, ai ba zai yiwu ba.
Abinda ka riga ka tsara albashinka, ka san abin da zai zo maka a wata. Ka riga ka tsara ga abin da za ka yi.
Malam Khalid, su fa masu cewa money miss road ɗin nan duk suna ina ma da su ne suke da kuɗin wannan bawan Allah
Shine ai.
Wannan dai kana shiga musu ne, amma ina ba haka bane ba kwata-kwata.
ne da kila To ya abin yake?
Yawwa, ai yanda tsarin yake shine, idan ka kalli rayuwar ma'aikaci, maganar mu ta farko, ba zai yiwu ba ma a ce ka ɗauki standardization na rayuwarka ka sa shi yanda ya fi naka. Wannan aikin ka ji ana shi sai ɗan kasuwa. Zai je ya ɗauki standard na rayuwar shi ya saka a inda bai kai ba, a waye gari jari ya ƙare. Amma shi ma'aikaci dolan dolansa ya tsaya a inda yake daidai da shi.
Amma fa ana cewa ma'aikata sun fi 'yan kasuwa yawan kashe kuɗi, saboda ɗan kasuwa ko da yaushe yana tuna kwakwan da ya sha kafin kuɗin nan su taru, sai ka ga yana kashewa a hankali kuma
Masha Allah. To kaga kai ma yanzu ka faɗa tana magana da tunda take ta mention din ai kashe kuɗi to kaga ma'aikata sun fi 'yan kasuwa kashe kuɗi, ba haɗi, ba haɗi, saboda ka san abin da za ka kashe ya riga ya zo maka. Amma ɗan kasuwa yana ta stingy, yana ta tsatsarawa ya matsa nan, ya matsa can, ya matsa can, ya matsa can.
A'a, ba fa da stingy, bari gaya maka, ko soyayya kake yi, ko kai ka je neman aure, idan ka fi sake hannu, to mostly idan aka je ma wannan fannin yawanci 'yan kasuwa ni. Ina ta buga muku misali da Kanawa, Kanawa, Kano, Kano. Ni na san cewa idan ka shiga cikin kasuwan Kano, manya-manyan ka abin nan, manya-manyan shagon da zaka samu mostly 'yan kasuwa ne. Ni ina da tabbacin akwai wanda zai iya haɗa salary ɗin mutum 10, 20 ma kai, akwai shagunan da za su iya haɗawa.
Ta yi mentioning din neman aure, Malam Rabi'u. In ka kalla da yawa yanzu matan, 'yan matanmu da muke tare da su yanzu, kana zuwa the first time me take tambayar ka? "What is your qualification?"
Menene aikinka?
A'a.
Mene aiki kake yi?
Qualification fa, Malam Khalid.
Amma an kace mata dan kasuwa ne, ya ce ba kai wannan rayuwar nashi akwai rashin tabbas, akwai risk, akwai risk mafi yawa, domin an fi kallon risk daga ɓangaren 'yan kasuwa. Amma da zarar ka ce mutane ina aiki a ɓangaren kaza ne, ina aiki a FCD, sai ka ta ce maka, "Alhamdulillah, masha Allah, zan yi rayuwa mai kyau, na haɗu da mutum mai future, na haɗu da kaza kaza wa kaza wa kaza." Kaga da bambanci sosai. In ko ana magana da an ce mata ɗan kasuwa, da ce kai wannan fa akwai risk, saboda gobe zai iya zama ta rushe kasuwanci da yake, za a iya kansa, gwamnati za ta iya zuwa ta ce kaza kaza.
To amma shi ma'aikaci ba a tunanin za a iya
Alhamdulillah, shi ma ma'aikacin ai akwai risk. Yanzu dai kaga ba dai maganar neman aure ake yi ba a nan gurin, kawai misali ne, so a bar wannan magana saboda idan aka zo ba daɗi da za ku ji ba gaskiya.
Ka san ta riga an kama point ɗinta, dole dole za ta gudu.
Wallahi ba daɗi da za ku ji ba.
To kamar da yadda take bayani, shi ma ma'aikacin yana da nashi rashin tabbaci din.
daɗi za su ji ba. Yana da nashi risk ɗin.
To kamar me da menene riskin nashi?
Kamar yadda na faɗa a baya, shi ma'aikacin gwamnati za a iya wayan gari, mostly appointment inda ake samu yawanci yanzu a Najeriya sai kana da kafa kake samun aiki. To zai iya yiwuwa wannan tenure ɗin namu ne, mu 'yan kamar misali a ce APC tenure mu ne, sai a ce mun riga da Confirm.
Ke yar APC ce a shi?
To sai a riga a ce kamar
duk wannan gasa ayan da ake yi ashe daga ku ne.
ba komai, A'a, ba komai, Allah zai kawo mana sauƙi, mun dogara da shi. So sai a ce yanzu misali an ɗauki ma'aikata 200,000. To idan aka ɗauki wannan ma'aikatan, to zai iya kasancewa yadda aka ɗauke su akwai ciwa-ciwa a ciki. Sai wani shi kuma daban ya zo, shi ba da nashi wanda yake so, candidate ɗin da yake so ya ba mu aiki. So za a zo a fara bincike, a ce bari a ga masu ma'aikatan ta yaya aka ɗauke su.
aka ɗauke su aiki.
Sai ka ga mutum yana zaman zaman shi, bai san hawa bai san sauka ba, an ɗauke shi an zare shi a aiki. Kuma da wannan albashin da shi ya dogara, da wannan aikin shi ya dogara, ka gaya min ba a samu risk ba? An sa ba ma risk ba, matsala aka samu. Komawa zai iya zauna. Gashi wani abu da yan boko, wallahi mostly zaka ga sun riga da sun taso da rayuwa da cewa su ba za su iya zuwa ba su nema kan na kansu. Shi kwa ɗan kasuwa zaka ga wani ma da sana'an tura baro zai fara, bai damu ba. Zaka ga mutum, yawanci masu kuɗin nan ma, wasu 'yan kasuwa, zaka ga cewa da sana'ar da suka fara, inda ka ji da me suka fara asalin business din, wallahi azim zaka yi mamaki. Sai ka ga da abin da suka fara, a'a, ta yaya wane ya zama mai kuɗi haka? Idan ya fara baka labari, ya ce maka, "Ai ga abin da na fara kasawa ina saidawa," zaka ce, "A'a, how comes to yanzu yayi kuɗi?" So su 'yan kasuwa mostly zaka ga mutum daga ɗan ƙaramin abu ya fara. Su kuma ma'aikata, idan mutum ya rasa aikin shi, to zai dawo kaga ya zauna, ya nemi guri ya zauna, sai kuma a yi ta fafutuka da za a nemi wani aiki, babu tunanin aje a fara wani business. Wani ma ko ce masa kai ga POS ya fara, gani yake shi ya girma aikin POS, ba zai iya ba, saboda ai gani yake shi ya wuce wannan level din. To kaga an samu babban matsala na rashin aikin yi. Sai kaga mutum gashi da qualification amma ba zai iya abin nan wani aiki ba. Shi a lallai aikin nan nashi yake jira na gwamnati. Idan kuma bai samu ba, haka za a yi ta yawo a cikin gari, a ɗan wanka amma ciki babu abinci, sai packaging kawai. Na farko kenan. Risk ɗinsu kuma a na biyu shine za ka ga mutum yana aiki rimi-rimi, sai ya zama wani, ana cikin tafiya a shi wannan mataki na aikin gwamnati, ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, sai a zo a same ku da irin kamar cases haka na ɗaukan kuɗi wa gwamnati ko wannan. Ka san da yadda abin yake yanzu. So ka san it's not light, ba za a ɗauke shi abin very light ba. Za ka ga an zo an fara bincike. To at last mutunci ya zo ya zube, kuma aikin ma an zo an cire. Banda wannan, akwai risk da yawa aikin gwamnati wanda idan mutum ɗan kasuwa ne, musamman ma idan a ce nashi ne, ya fi freedom.
Kila ma in ya zo ya zama ba zai iya aikin ba, duk ran da ya zama ba zai iya aikin ba fa, kila shi kenan sai dai ya san na yi shi ma'aikacin gwamnati kenan.
Alhamdulillah, akwai irin ma wanda zaka ga ana cewa a wasu companies ko kuma wasu organizations, zaka ga mutum na aiki, idan ya samu wata matsala shi kenan fa. Ko a ce kana aiki, kafarka ta samu matsala ko hannunka ya samu matsala, shi kenan ba za su iya ci gaba da aiki da kai ba. Dole za ka yi stepping down ne a neman wani. So duk irin wannan, shi kuma ɗan kasuwa zai iya kawo nasa a shago. Mostly zaka ga idan kai business owner ne naka ma na kanka, wallahi freedom ɗin da kake samu wani ma ba zai ma nuna maka ba. Wani abin da mai aikin gwamnati ba zai nuna maka freedom ba, saboda kai ka riga ka san wannan nawa ne, zan iya ɗauko ƙanina in ɗaura a kai in ci gaba da abin da nake. Shi kuma aikin gwamnati ba zai yiwu ba yau ina kan wannan kujeran, kawai gobe a zo sai a ga kanwata a kai. Zai yiwu? Ai ba zai taɓa yiwu ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Shi kuma ɗan kasuwa akwai wannan freedom ɗin da idan yau ban samu na fito ba, ina da yaran shago, kawai za su iya zuwa. Shi ko abin nan aiki baka isa ba, dole sai dai ko wani cikin ma'aikata ya zo maka covering up ko kuma kai ka zo da kanka, babu wannan.
kai ka zo da
To duk wa'annan suna daga cikin abubuwan da shi freedom ne.
To ina
Mu na abin da 'yan kasuwa mun fi ku freedom.
A daidai wannan lokaci zan so ku haɗa kai saboda masu kallon mu da saurare su samu fa'idan wannan wato tattaunawa ko kuma a ce muhawara da muke yi. Ta ya kuke ganin za a, tunda dai a iya bayananku wasu daga ciki, wato kowa na da dalilan cewa wannan ɓangaren ya fi jin daɗi, to ya za a yi a haɗa inda wannan ɓangaren ya fi da kuma inda wannan ɓangaren ya fi a wuri ɗaya, saboda ya zama wato an samu asalin jin daɗin da ya haɗa duka jin daɗin ɓangarori biyu? Zan fara da, bari in fara da ke, Hajiya Maryam.
Na'am, idan aka ce kowane ana so a yi leveling, kowa ya ɗan ji daɗi, like abin ya fi daidaituwa a ji daɗi, shine shi ɗan kasuwa da dama zaka ga akwai 'yan kasuwan da kuɗin ne, ilimin da sauƙi. Akwai wanda zaka ga shi kawai primary school yayi ya tsaya, babu jin daɗin.
A gurguje saboda yanayin lokaci.
Babu jin daɗin sosai. So sai ka ga cewa inda a ce ya kai wani mataki, ya yi karatu sosai, yana da degree maybe a business administration da sauransu, yanda zai tafiyar da abin nan al'amuran nashi sai ya fi samun ci gaba da sauransu. So kaga a nan gurin an ɗauko ilimi an haɗa da shi kasuwancin, shine abin da zai ƙara sawa shi kasuwancin ya samu ci gaba sosai. Yawanci idan abin da aka ɗauki ɗan kasuwa da zaka ga kawai bai da wani ilimi sosai, kawai iya kuɗin ne, akwai jin daɗin rayuwa, amma zaka ga akwai wani abu da idan suka yi zaka ga kai, Wane fa da a ce akwai ilimi da abin sai ya fi bada citta. So idan aka haɗa biyu, ga ilimi ga karatu, to abin zai fi tafiya.
Ga kasuwanci. Malam Khalid, ta ina kake ganin a gurguje cikin kankan lokaci?
Gaskiya ne, abin da ta faɗa yana da kyau, domin dama yawanci in ka ga ma'aikaci, cancanta ta kawo shi. Yawanci ba za a ce da wuya ka gani a ce ga aiki da kawai za a ɗauke ka off head ne. Dole you must have certificate, a shahada da za a kai ka guri. Kamar yadda ta faɗa, ya kamata a ce 'yan kasuwa suna yin karatu. To su kansu ma'aikatan akwai kamar maganan shawarar ta bayar daga farko, ka zama hustler. You can be a hustler, kana aiki a nan ministry din, ka samu wani guri ka aiki part time, ko kuma ka samu ma kanka wani incomes na rayuwa. Ga abubuwa nan wanda suke na waya ne ma, wani a waya za ka yi kasuwancinka, wani za ka sai hannun jari ne online, wani kuma kasuwanci za ka yi ta supply ne, international ne, ka siyo ka tura ka sayar ba tare da ka cinye lokacinka ba. So ya kamata ma'aikata a ƙara himma, a ƙara himma, kai ma kanka creating din wani abu ko time ɗinka kai amfani da shi, tunda muna samun time sosai. Za ka samu, kamar yadda na faɗa a farko, wani na aiki awa 9 ne. To bai kamata a ce sauran awannin ba kawai ka share su bacci kake yi kana waye. A ka samar ma kanka wani abu, wani training ne, wani skills ne zaka je ka koya, wani kaza ne zaka yi wanda zai zama na ka tafiyar da rayuwanka mai kyau, ka iya biya ma, tun da gashi nan yanzu inda muke rayuwa kullum komai canjawa yake. Yau zaka je ka sai abu 9,000, gobe ka koma a ce maka 14,000. Kaga dole akwai barazana a cikin lissafin rayuwa. To ya kamata mutane su tsaya su ƙara makansu, ka yi makanka tunani, ya za a yi na ƙara kawo maka ina ci gaba. Wannan shine shawara na.
To masha Allah. To masu kallon mu da saurare, saboda yanayin lokaci bari mu ja linzamin shirin a daidai wannan gaba. A madadin bakin namu, wato Malam Khalid da kuma Hajiya Maryam, waɗanda suka riƙe mana na'ura, da ma duka sauran waɗanda suka taimaka har shirin ya zo muku a daidai wannan lokaci, ni Rabi'u Mahmud da na gabatar ke fatan za mu tarba a wani sabon shirin idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Mu zama lafiya. Bisalam.